Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Cable FM. Kamar da dazu na yi muku alkawali, za mu yi magana game da case ɗin da South Africa ta kai daga ICC. In mun tuna, wannan case babban case ne wanda yake ƙasar South Africa ta kai kara daga International Criminal Court. Ta je ICC ta gama International Criminal Court kaman Israel tana commit genocide daga Gaza. To, wannan case ya ba mutane mamaki, mutan duniya, musamman musulmai da kuma waɗanda suke gan ya yi overdue a ce an je ICC nan. Suna gan me yasa Saudi Arabia, me yasa Iran, me yasa manya-manyan ƙasashe musulmai ba su kai karan ba, she da South Africa ita ta kai karan nan? Akwai waɗanda suke wannan tambaya kuma yana shige musu duhu, kuma akwai dalilai abin da yasa ba su kai karan ba. Gabanin mu ci gaba, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan site nan akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a reach out to Kibla FM. Wannan kotun da ake kiran shi ICC, International Criminal Court, an kafa ta shekara 1998 aka kafa wannan kotu. Sannan dokokin wannan kotu ta soma aiki shekara 2002. Mu rubuta wannan maji, 1998 aka yi rubuta wannan yarjejeniya, wasu garuka suka yadda su sa hannu su kasance dokokin sun aiki da dokokin wannan kotu, kuma tana da dama ta shiga cikin sha'aninsu. To, wannan ƙasashen shi suka sa hannu 1998, suka yi kuma alkawali 2002 ya take effect, dokokin ya soma aiki. To, wato da 2002 zan ce dokokin ya soma aiki 2002. To, tun wannan lokaci 2002, abin da yake ya faru, wani abin da yake ya faru kafin 2002, wannan kotu ICC ba ta da hurumi, ba ta da dama ta yi kwankwanto ko ta shiga cikin maganan nan. Bi ma'ana abin da ya faru 2001, 2000, 99, 98, 90, ka ta zuwa kasa hakan nan, abin da ya faru wani lokaci ba shi cikin aikin ICC. Amma wanda ya faru bayan 2002, from that time going, tana da dama, tana da hurumi ta yi bincike wannan abin da yake ya faru. To, akwai hanyoyin da take samun hurumi koko take bi ita ICC ta shiga cikin case, ta investigate, ta prosecute. Na farko, wannan garukan da suka sassa hannunsu yarjejeniyar da aka kafa wannan kotu da shi na ICC, kowanne cikinsu yana da dama yana ya kawo kara daga ICC, ya kawo kara abin da yake ga an yi da ya taka dokoki wato da aka kafan kowanne ciki. Cikin wannan garukan da suka yadda a kafa wannan kotu suka sa hannu, ba ƙasashen Larabawa da ya fi biyu, ya fi ɗaya. In za mu kidaya ƙasashen Larabawa da kyau, mu ji da kyau. As it stands, Jordan su ne kasan Larabawa ɗaya da suka sa hannu kan wannan kotun da aka kafa na ICC, ƙasashen Larabawan duka. In ka fita ƙasashen Larabawan kuma, in ka je ƙasashen musulmai masu ƙarfi kamar su Iran, Iran ba ta ciki, ba ta sa hannu ba, ba Iran ciki. In dai kana so ka kara wani ƙasar musulmai ɗaya biyu kuma, she mu kara kamar su Djibouti da wani ƙaramin kasa Comoros or whatever su. Amma Jordan ita ne kawai kasa na Larabawa da ita ta sa hannu cikin ICC. Ita Jordan tana da dama ita kuma ta kai kara Kamar yadda South Africa ta kai karan Jordan na da dama ita kuma ta kai kara kan South Africa ka ce ta commit wannan ababen. Amma me yasa Jordan a matsayinta garin Larabawa ɗaya da ke cikin ICC ta kasa ta kai karan nan? Me yasa Djibouti suka kasa su kai karan nan? Abin da yasa Jordan da Israel, an mun tuna sun yi wani yaki shekarun baya. Bayan kare yaƙin nan suka yi wani yarjejeniya. Jordan ta yi alkawali ta ce yanzu tsakanin ita da Israel abokanan juna ne, ba su da wani matsala, ba su da fada. Sun yi wannan yarjejeniyan nan, yana nan da shi suke zaman su yau yarjejeniyan. To Jordan politically da cikin interesting abin da ke damunta, in ta shiga cikin irin wannan abin nan, kila ta taye da wannan fitina tsakanin su da Israel, inda yake ya bata mata lissafi zaman da take yi ƙarƙashin wannan yarjejeniyan nan. Domin akwai wasu ƙasashe na Jordan da aka yanke aka ba Israel, daga baya bayan su yarjejeniyan an kawo musu kaɗan an mayar musu da shi da sauransu. In wani fada ya tashi yanzu nan, yanda ake yanke ƙasashe, kasan wato Palestine, kila haka za a yanke Jordan, ita kuma ta samu irin wannan matsala da Palestinian suke da shi. Yana cikin abin da wato da yawa masu bincike, experts, suke gan kaman ita Jordan tana gudu tana tsoro, yana ciki. To sauran garukan Larabawan me yasa ba su shiga ciki ba ICC? Ni da na yi bincike wannan shani da kyau, kamar da kuka sani, suna na Fuad Umar. Binciken da na yi ya nuna mini karara, in ka duba ICC akwai dalilai kusan biyu uku da wasu suka ki su shiga cikin ICC, kusan ɗaya, biyu, uku. Muka ga dama mu kara, amma manyan dalilan. Cikin dalilan shi wannan kotun ICC, kafin a kafa wannan kotu 1998, daga United Nations da aka zo ana shawara. Shawarar me ake yi? Manyan garuka duniya, five permanent members na United Nations, United States da su Russia da su China da su France, su wannan United Kingdom, sun bukace a ba su dama su samu veto power, su samu final say. Bi mana kafin a ja wani case a kai shi ICC, su suna neman veto power. In aka zo da shi United Nations, United States ta ce ba ta yarda ba wannan case in ya tafi ICC, ba ta yarda ba. Russia ta ce wannan case ba ta yarda je ICC ba. Haka nan wannan permanent members nan da suke da veto power daga United Nations sun bukace a transfer wannan veto power su nan ya zo kan ICC, su samu irin wannan ƙarfi wurin. To wurin nan ne mafi yawancin garukan duniya suka ce ba adalci cikin wannan sha'anin kotu ne, a bari kotu ta yi aikinta. Bai kamata a ba wani kasa veto power da ita za ta ce wai ta hana ICC aiki kan wani magana, ko in aka kawo wani kara ta ce ba ta aiki da shi, ba ta bai kamata ba. To wannan mafi yawancin garukan duniya she suka prevail, suka yi nasara, da wa'anga garukan Larabawan suna ciki, suka support kada a yarda da wannan abin. Gaskiya kuwa shi America ta ja baya da Russia da sauransu suka ja baya. Wurin nan ne veto power su bai aiki a bisa kan wato a ICC, bai aiki wurin. Amma yanzu suna neman wani anya ne za su samu ƙarfi kan ICC na, tunda an ki ba su veto power. To cikin hanyoyin da suka doki shine me? Shine su ke da kuɗin wannan manyan garukan su United States da sauransu. To wannan ICC kuma tana bukatan kuɗin su ta bincike wannan cases da ake kawo mata. Tana bukatan kuɗi, resources, kuɗi ne mai yawa da suke buƙata. To wanga garuka suna ƙoƙari suna ba su wannan kuɗaɗen nan.
To, saboda wannan kudaden da suke ba ICC, shi ya kawo ma ICC wani sabon pressure. Wani pressure ne yanzu? Banda kamar da na faɗa da zu, kamar da na yi magana da zu, duka garin da yake ya sign wannan statute na wasunan shi Rome da aka rubuta yarjejeniyar da aka kafa ICC da shi, duka wannan garukan suna da dama su kawo ƙara wannan kotu, suna da dama. Banda wannan garukan da suke da dama su kawo kotu, ita ICC da kanta tana da hurumi, tana da dama ta bude nata investigation kan kowane abin da yake tana gan ya taka dokoki da take aiki da shi. Ita ICC tana da dama ta yi wannan aiki. Kisa in wani kasa bai karfi do ya kawo mata kara ba, ita in ta shaida abin ya yi kama da abin da ke taka dokokinta, ya kamata ICC ta shiga cikin ta yi bincike, ta kawo masu wannan mutanen nan to book. Amma shi a yi tambaya, tun 2002 da dokokin ICC ya je into effect, me yasa ita ICC a zaman kanta ba ta bude case ta kawo kan abin da ake ma Palestinawa ba? Me yasa? Me yasa? To, abin da ya sa wannan lokacin nan, in ICC in ta fara bin abokannan masu bata kudin aiki, to wannan kotun za ta kife, ta kulle kofanta, ba ta samun kudi, resources da za ta yi aiki da shi. Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Wannan lokaci ta lose resources. Shi yasa so da yawa yan ICC, abin da South Africa suka kai kara daga ICC, wato week in da ya wuce ga, ita ICC ta gani, ta shaida, ta san ana yi, amma zaman kanta in ta bude wannan case ya kawo ma kotun nan wuya, ta bar samun kudi da taimako tana aiki, ta bar samun kudi. To, kafin mu zo kan batun case in da kanshi, muna batun ICC domin mutane su gane tarihin ICC, su gane mai take yi wannan International Criminal Court, su fahimce. Nan Cable FM muna faffasa abu ne domin masu sauraro su gane, su gane. Muka doki kasarmu United States of America misali. America ta ce ita ba za ta sa hannu a kafa ICC ba, ba ta sa hannu. Shi sa ba ta so ICC ya shiga sha'aninta, ya yi mata wani bincike, ba ta so ya taba mata abokannanta da sauransu. Kuma kowa san kuma Israel kuma aboki ne ko abokiyan America ne. To, in ICC ta tashi ta je ta taba ta, ya kawo matsala, domin cikin tsarin dokokin wato yaki na America akwai wani clause da aka kara. Wannan clause ya ce, abinda wannan clause ya faɗi, wai in ICC in ta kuskura ta kama wani soja na America ko wani na abokinta ko abuyoyinta, ita kasar America tana da dama ta kai ma ICC hari, ta je ta mai ta invade Netherlands, kasar da wannan ICC yake. Tana da dama kan wannan dokan nan ta shiga wurin nan, wani soja America ne, wani citizen America ne, ko na abokinta ko abuyanta, tana da dama ta shiga wurin nan. Yana cikin dokokin fawo. To, irin wannan abin yana cikin dokoki. Wasu kuna sauraron kuka buga the Hague Invasion Clause, ku yi karance-karance shi, kun fahimci wannan abin da na yi bayani kai. Wannan cikin tsarin kasar America yana ciki. Shi ta ICC an je yaki daga Iraq, an je yaki daga Afghanistan, an yi magana an ce kamar wasu sojojin America sun yi irin wannan abin da ICC ta ce kara yi na taka hakkin mutane, wasu commit wannan abin nan. Kun taba jin ICC ta bude case kan koda wani soja ƙwaya ɗaya na America?
Ba ta yi ba. To nan wasu ke cewa kaman wannan clause ga shi ke firgitar da ICC, ba ta da independent, tana aiki yadda ya kamata, bi ma'ana ta tsoro, fargaba kama ta ta taba wasu da ke tana gan su yin laifin. To America kuma, kamar da aka sani, in ta ki abu, abiyoyinta da abokananta suna kin abin, suna gudun abin. Shi yasa yanda ta doki wannan mataki, ta ce in aka yi mata kaza ta yi kazan, kowa she ja baya. Larabawan kuma su kuma suna da nasu siyasa. Cikin ɓangaren Larabawan, abin da ya sa su kuma ba su zuwa ICC, suka kisa annu yarjejeniyan. Wannan ƙasashe da suke wajen ICC, kamar America da sauransu, mu duba nan da kyau, America ba ta sa hannu ba, amma tana ba ICC taimako. To nan kai ka tambaye kanka, wani taimako take ba ICC? Bi ma'ana ta yi wani aiki? Mu duba nan fa, tana ba ta kuɗi, tana ba ta taimako, amma shi ta ce kar ki taba muna citizens mu, mutanen kasan mu, sojojin mu da abokanan mu, kar ku kuskura, in kun yi muna da wato dokan da ya ba mu dama mu kawo muku hari. Amma kuɗin me take bayarwa? To nan muka yi bincike muka gane da kyau, shine wasu garukan Afirka da dama suke gan kama an kafa wannan kotu domin su. Me yasa wannan kuɗaɗen da ake ba ICC yanzu nan da muke magana kan Cable FM, in ka tafi website na ICC, in ka duba current situations da ICC take aiki kan, take bincike, current situations da take aiki kan dukkansu guda-guda biyar, biyarin nan kuma duka daga Africa. Guda-guda biyar, biyarin kuma duka daga Africa. To shine wannan kananun garukan suke gan kaman an shirya wannan kotu domin a zalunce su ko kara ba su equal treatment. In ba ka taka ka za yi kullum an kawo wani wurin, su ne manya-manyan garukan suke da makamai da na yaƙin da ya fi barna, ya fi kowane makamai. Amma sha samu wasu sojoji cikin daji daga Burundi, ko daji daga Congo, ko daji daga Liberia, ko daji daga Senegal, suka yi wani abu, sai a kai su ICC, sai a ce sun commit war crimes. Amma in ka je ka duba wannan sojojin, kananun bindiga da wani wuka keke hannunsu. To wasu na gan ta kaka za ta kai wannan sojojin, wannan rebels nan ana kai su ICC, amma manyan-manyan makaman da ake jefawa duniya, manyan-manyan garukan ga ba kai su wurin nan. Su me yasa? Yana cikin abin da yasa ba su. To Larabawan su kuma nasu suna da aiki cikin gidansu da ke ba su tsoro, kamar sun je ICC kamar sun kai kansu kenan. Domin ta lokacin da aka kafa ICC 1998, ƙasashen Larabawa duniya, she mu ce vast majority su dictators ne, bi ma'ana ba jefa kuri'u garinsu da za a zaɓe shugaban kasa ba yi. Wani mutum da ne zai zauna kai. Muka duba kamar Egypt, Hosni Mubarak yana zaune kai shekaru da shekaru ba election. Muka duba daga Iraq, Saddam yana zaune kan shekaru da shekaru ba election. Muka duba daga Jordan, King Abdullah yana zaune nan shekaru da shekaru ba election. Muka duba Saudi Arabia, sarakan suna zaune wurin nan shekaru da shekaru ba election. Ga sunan dai mu ta zuwa haka nan. To wannan system mun ga da ba elections nan, irin wannan systems nan, kafin ka sustain, kafin ka ja kwanan wannan system da za ka zauna kan mulki da ba jefa kuri'u ba zaɓe, ka yi wasu ababen da yake ya ci karo da dokokin ICC, an kawo ka wuri. Dole ne ka yi. Domin yau in ka ji wani yana da niyya zai ja da mulkinka, sai ka tura mishi sojoji, ka tura mishi wasu abubuwa, a ji a yi musu kaza, a yi ma group ga kaza. In kuka duba wannan abubuwan da duka, in ka je ka define wannan ababen nan ƙarƙashin crimes da ICC Take bincike, ka gan kamar Larabawa na sun san kamar suka je wurin nan, wato tarko ne, tarko ne complete kansu. Su ba su so wannan, su kuma ta ɓangaren su kenan ba su so. Shi za muka duba wannan Larabawan, in cikinsu ya fito zai yi abin da South Africa take yi, za ce munafukai ne. Misali, bari sha shayi, ya shayi nan. Beautiful. Misali, ƙasar Saudiya yanzu nan da muke magana tana yaki mai zafi tsakanin ita da Yemen. Kowane rana da ta jefa wannan manya-manyan kayan yakinta, yara kanana, mata da maza, dattijai suna rashin rayukansu. Every day akwai waɗanda suke kai karan kaman shi kuma war crimes ne Saudiya take yi daga Yemen. To yanzu Saudiya shi ta karya ta ce wai tana kare kanta ne. Wannan situation in Saudiya, ko da yake ba ta kai, Saudiya ba ta cikin ICC, amma inda tana cikin mani, she ta tashi ta ce za ta kai kara daga ICC, za a ce duwa munafuka, duwa abin da kike yi ma yara daga Yemen da abin da ake yi da yara daga Gaza, ina ruwanki? Ya look wani hypocritical, ya look wani kamar munafuci, kamar wani wasan yara ko ba rashin gaskiya cikin shani. Amma South Africa, irin wannan abin da ke hana garukan Larabawan nan ba shi kanta. Na farko, ba kasan Musulmai ba ne majority ba. Na biyu, ba kasan Larabawa ba ne, amma suna da abota da Larabawa, domin lokaci zamanin da South Africa take yaki ta samu 'yancin kanta, independence, sun taimaka mata, sun taimaka musu. Sa'annan kuma wannan taimakon da kuma experience abin da su yan South Africa suka bi cikin, suna gan yayi kama da abin da ake yin can. An muka duba South Africa, an samu apartheid. Wannan apartheid, wato a wani system da mu duka mun sani, system da ke hana dan adam equal right domin gangan jikinka. Baki a ce kai baka shan ruwa nan ganga she bature, baka a ce ke baki zuwa makarantar ga shere ayan Turawa. Ire wannan system, kina da gidajenku daga South Africa. An yi zamanin da yake ana zuwa unguwa a kakkakkara gidajen, a gina sabon gine-ginen. In an kare gine-ginen kuma shi a ba Turawa, bakaken kuma shi a tura su bayan gari. To wannan abin duka ana yin shi daga Gaza. Mutanen South Africa suna ga ya kama da wannan abin, suna ga sun taba dandanawa, suna ga shi ne ake yin nan, wannan abin da ake yin shi ake repeating a fahimtarsu. She suka kai karan nan. Da suka kai karan yan South Africa, suka ce wai abin da Israel take yi wurin nan ya kama da genocide daga Gaza, in ji South Africa. To wannan kalman genocide, in ka je wurin ICC, su da kansu sun ce wai genocide nan shi ne me? Shi ne ka commit wani act, wani fada akan mutane domin ka wanke wannan mutanen duka, bi ma'ana ka kashe dukansu ko mafi yawancinsu, domin ka ki su. Kiyayyen kuma ya gano da su mutanen domin sun zama mutanen kasa kaza ko gari kaza, ko a mutanen kabila kaza, ko a mutanen addini kaza. In dai wannan abin aka gan shi cikin abin da kake yi, to ka shiga ɓangaren genocide kenan. Sa'an nan kuma suka ce akwai abu kuma da yake ya kama da crimes against humanity. Shi kuma ICC ta ce wannan shi crimes against humanity, yanda shi kuma yake aiki gashi nan, yana nan ne kaman kana yaki da wani, shi wanda kake yaƙin da shin kuma she zamana kana jefa kayan yaki, makaman Da gangan inda mutane civilian suke, mutanen da yake ba sojoji ba, mutanen da yake ba su cikin fadan nan, kana jefawa inda suke, kuma su suka fi yawa cikin wanda suke rashin rayukansu cikin yaƙin. Wurin kake jefawa kuma kana ta kakkashe su. To wannan nan kuma ka shiga abin da ya kama da haka nan, to wannan ka shiga wannan crimes against humanity kenan. Ka shiga wurin nan. Yana cikin abin da ICC take aiki kai su, ire-ire wannan abin. Akwai war crimes, genocide, crimes against humanity, ga sunan suna wurin nan. Dukkan wannan abin ICC tana da dama ta investigate. To Israel, me yasa Israel ita kanta ba ta cikin wanda suka sa hannu a kafa ICC? Ba ta yarda da wannan yarjejeniyan ba. Da aka zo za a kafa ICC, tana cikin waɗanda suka yi ta yi zato ita Israel kaman kila da niyyanta tana cikin wanda yake da niyyansu za a kafa wannan kotu. To wasu suka ce wai wannan tunani sun ya nuna kamar sun san abin da suke yi, sun san kamar yana taka doka, shi yasa suka ji tsoro su yi wannan abin. Ba ta sa hannu ba, ta ce ba ta yadda a kafa wannan ICC ba. To amma South Africa ta sa hannu ta yadda aka kafa. To yanzu da ta kai kara kan Israel, me yasa Israel ta tafi kotu? Ta doki manya-manyan lauyoyi sun je kotu ICC wai a je a defending su, a karyata maganin South Africa nan, kamar ba ta kashe-kashe mutanen Falisanawa cikin abin da take da Gaza. Israel ta deny, ta je ana cin case wuri. To yanzu tambayan da ake yi, in ba ta cikin kotun ba, ta sa hannu cikin kotun ba, ba ta yarda da kotun ba, me yasa ta tafi ta kare kanta? Ga cikin dalilan nan. Cikin dalilan, dukka garukan da yake suna da yarjejeniya da kotun sun sa hannu, cikinsu akwai South Africa da sauransu. In kotun ta kama wani koko ta yanke hukunci, she ta ce, example, Benjamin Netanyahu, shugaban Israel, in ta ce ya taka dokoki, abin da ya yi nan, wato sun yanke mishi hukunci kaza, shekaru kaza, example. Ta wannan lokacin nan kun gan yana daga Israel, ba shi nan daga Hague, amma sun karanta hukuncin da suka yanke mishi. To wannan garukan da ke tare da ICC, doka ne a kansu tun lokacin da suka gan shi Netanyahu su kamo shi su kawo shi kotu. Duk lokacin da in ya shigo cikin garukansu, bayan sun kama shi da wannan laifin, dokan ya ce su kamo shi su kawo shi Hague. To wannan kuma wani abu ne mai wuya, amma tsarin nake da. To da ana gan kaman ba wani kasan da zai yi wannan abin, aka ake kallo, domin in kai wasa da wannan abin, manya-manyan garukan duniya za su yi hushi da kai. To irin wannan tsoron nan ne ake yi, aka yi samani kamar ba wani kasan da za ta yi ƙarfi ido ta kai Israel wannan kotu. To she aka waye gari South Africa she ta yi ƙarfi ido ta kai Israel wannan wurin nan. To wurin nan ne ita ƙasar Israel ta tashi bacci, ta gan kamar kai yanda ba ta zata kamar zaya a kai ta wannan kotun ba. To haka in ta yi wasa har aka je wannan kotu aka yanke wani hukunci, za a samu wasu garuka da za su kama musu mutane su cikin manyansu su kai su Hague nan, wanda yake ya tayi da hankalin duniya. To wannan yana cikin abin da yake bincike mu ya nuna, ya sa suka yi gaggawa maza-maza suka tura mutane daga Hague suka san Israel kenan, kamar a je a defending su, a karyata abin da South Africa ta ce tana yi. Kuma su kasan South Africa an ce su janye ko ba su janyewa, suna tsaye kan bakansu dindindin, wai abin da suka ce Israel tana yi ma mutane Falisanawan, wai tana da shaidu ba iyaka, tana da evidences ba iyaka. A ci gaba da maganan nan. An buɗe maganan, an buɗe wannan maganan. To wannan case in ga zai sake siffan ICC kenan, zai sake siffan, domin wasu ababen da South Africa ta ce an yi, wani abu ne da duk duniya ba za ya a karyata ba. Misali shine me wannan ɓangaren da South Africa ta ce wai Israelawan suna jefa kayayyakin yaƙin su inda mutane civilian suke, kuma yana kashe mutane, yara da manya da ba su san hawa ba san sauka ba. Wannan ɓangare nan duk duniya ana gan video, ana ga abin da ke faruwa. To amma Israel cikin defense da ta ba kotu ta ce wai mutanen Palestinawan da take fada da su, su ne dalilin abin da ya sa haka ke faruwa. Shine me? Suna shiga tsakanin mutane, jama'a wanda yake ba sojoji ba, su je su ɓoye. Shi yasa ne in aka jefa shi kaga an samu yara, mata, menene, yana cikin excuse da suka bayar. To amma dai lauyoyi na South Africa sun ce karya ne, suna nuna ma kaman dokan ICC ma ya ce ka doki matakin da zai kiyaye wannan abin kar ya faru. Wai ba na su ɗaya ba, ba su biyu ba, sun yi su ɗaya, sun ga yadda abin ya play out, yara, maza, mata da tijai wanda yake ba sojoji ba ne, ba su cikin mutanen da suke fara da su. Sun yi, sun ga da suke rashin rayukansu, wasu suka ci gaba, suka ta yi, suka ta yi. She South Africa ta ce wai wannan alama ne kamar sun zo da niyya su wanke kasan nan, su share mutanen Palestine wurin nan, su mai da mutanen su Israel su zo su kasance su za su zauna wurin nan. Wurin suka ce wai genocide ne, suna sai kan bakansu. Mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan bayanin da muke yi on Cable FM kamar yadda muka saba. Akwai magana da yawa, amma mun keeping.